الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddare haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Mus'ab ibn Umairin radiyallahu an, da ke wannan unguwa mai tarin albarka ko shiya mai tarin albarka, unguwar Rimi Naita Layout. A wannan dare mai albarka na Litinin, yinin Lahadi, 3 ga watan Jumada Thaniya, hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wacce ta dace da 17 ga watan Disambar shekara ta 2023. A darasinmu da muke gudanarwa cikin wannan littafi na Suwaru min Hayati Sahaba, mujalladi na 1, muna nan cikin tarihin Thabit ibn Qais al-Ansari radiyallahu an. Yau insha Allah za mu tashi shafi na 465 daga sama, ko shafi 465 daga sama. Wakanat Thabitu, wakanat ala Thabitin, ko malam ya ce wakanat ala Thabitin dir'un nafisa, famarra bihi rajulun min almuslimin fanaza'aha anhu wa akhadhaha li nafsihi. Wa fi al-laylati at-taliyati listishhadihi ra'ahu rajulun min almuslimin fi manami, faqala lirrajuli: ana Thabit ibn Qais, fahal araftani? Qala: na'am. Faqala: inni usika biwasiyatin, فإياك أن تقول هذا حلم فتضيئها. إني لما قتلت بالأمس مر بي رجل من المسلمين صفته كذا وكذا، فأخذ درعي ومدى بها نحو خبائه في أقصى المعسكر من الجهة الفلانية، وودأها تحت قدر له، وودأ فوق القدر رحلا. فأتي خالد بن الوليد وقل له أن يبعث إلى الرجل من يأخذ الدرع منه، فهي ما تزال في مكانها. وأوصيك بأخرى، وإياك أن تقول هذا حلم نائم فتضيئها. قل لخالد: إذا قدمت على خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في المدينة فقل له: إن على ثابت بن قيس من الدين كذا وكذا، وإن فلانا وفلانا من رقيقه أتيقاني، فليقض ديني وليحرر غلامي. فاستيقظ الرجل فأتى خالد بن الوليد فأخبره بما سمع وما رأى، فبعث خالد من يهدر الدرع من عند آخذها، فوجدها في مكانها وجاء بها كما هي.
Walamma ada Khalid ila al-madinati haddatha Aba Bakr radiyallahu anhu bi khabari Thabit ibn Qais wa wasiyatihi, fa ajaza as-Siddiq wasiyata wama urifa ahadun qablahu wala ba'dahu ujizat wasiyatuhu ba'da mautihi siwah radiyallahu an Thabit ibn Qais wa arda wa ja'ala fi a'la illiyina mathwah. Wa kanat ala Thabitin dir'un nafisatun, kuma ya kasance ga Thabitu akwai wani silken yaƙi mai tsada. Ina fata an gane, in aka ce dir ana nufin silke, bulletproof kenan ko, amma shi nan takobi, dan lokacin ba bindiga ake ba, makamin da zai huda ka, riga ce ta ƙarfe, ana kiran shi dir'u, rigar ƙarfe. Annabi Dauda alaihi salatu wassalam cikin hikimar da Allah ya mai yana hada irin waɗannan sulake na yaƙi, domin maƙeri ne Annabi Dauda alaihi salatu wassalam, kuma Allah ta'ala ya hore mai baƙin rodi. Yadda ka san kana jan igiyar tabarma ta roba, ai ba ta da tauri, ka tsinka ka ja, haka yake lauya lodi ya murɗa shi dan ya haɗa silken yaƙi. An gani? Dan ya haɗa silke. Maƙeri ne Annabi Dauda alaihi salatu wassalam. Shi yasa ya ku ƴan uwa, kada musulmi su zauna babu tattali, babu tanaji, babu kimtsi, babu shiri. Idan ka diba littafin Zadul Ma'ad fi hadi Khairul Ibad na babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi, mujalladi na farko, wallahi ya kawo makaman da annabi ya tanada domin kare addini kafin ya bar duniya. Ibn al-Qayyim ya ce annabi sai da ya mallaki takubba guda 9, takobi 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 har guda 9. Kuma duka takubban manzon Allah kowanne yana da suna, kowace takobi akwai sunanta. Akwai al'adbu a cikin takobin manzon Allah, sannan akwai ma'asur. Wannan kalmar takobin annabi ma'asur ita ce farkon takobin da ya fara mallaka a rayuwarsa, kuma ya gaje ta ne daga wajen mahaifin shi Abdullahi, takobin shi ma'asur. Ta biyu al'adbu, ta uku zulqifar. An ce wannan ita ce annabi baya rabuwa da ita, an yi ta ne da azurfa, ita wannan takobin nashi zulqifar. Sannan ta huɗu akwai alqal'i, na biyar akwai albattar, ta shida akwai al'itqu, na bakwai akwai ar-rasub, na takwas akwai ma'ana akwai al-mukhzam, sai na tara akwai al-qadib. Takubban annabi da ya mallaka, Ibnul Qayyim ya ce takubba ne guda 9 domin kare addini. Silke kuwa sai da annabi ya mallaki guda 7, sulake na yaƙi wanda yake sawa don kare addini. Akwai zatil fudul, ita ce wadda annabi ya bai ma wani bayahudi jingina dan ya anshi tsabar abinci da zai ci da iyalinsa, wannan zatil fudul din. An ce annabi ya anshi sa'i 30 na sha'ir domin iyalinsa, dan annabi baya son bara da maula da tumasanci, tunda yana da abin da zai bayar a bashi, ba sai ya roki wani ba. Zatil fudul. Sannan na biyu akwai zatul wishah, na uku akwai zatul hawashi, na huɗu akwai as-sa'diyya, na biyar akwai fiddatun, na shida akwai albatra, na bakwai akwai ma'ana an-nahirnik. Waɗannan su ne silken annabi ɗai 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 guda 7 da ya mallaka. Sannan ma'aikin Allah yana da baka, baka wannan ta harbi, baka yana da su. An ce wayanda yake da su guda 6 ne, in wannan ta karye akwai wannan. Akwai az-zawra'u, akwai ar-rauha'u, akwai as-safra'u, akwai al-baida'u, akwai al-katum. An ce ita ce wadda ta karye a ranar yaƙin Uhud, da ita ya fita yaƙin Uhud, wannan al-katum din. Sannan akwai as-sadadu. Sannan annabi yana da garkuwa, ba silken yaki ba, garkuwa wadda ake riƙe ta a hannu ɗin nan domin kare saraturs. Yana da guda 3, akwai azzaluk, akwai alfatak, akwai kuma an ce akwai wani mutum garkuwa wanda aka bashi kyauta, ma'ana aka yi mai kyauta zuwa gare shi wadda take da hoton mutum mutumi.
Abin nan ne na kada sara, amma akwai hotuna, an yi mutum mutumi, an kera da hoton mutum mutumi. Annabi rahama yana zuwa da ya sa hannun shi yana son wannan garkuwar abin nan din, shi turs din, wannan maka kawai sai ya shafe hoton, yana shafewa sai gaba ɗaya ya tafi. To ya riki wannan shi abin nan din turs din, makari na yaƙi, yana amfani da shi gurin kare tsara idan an fita gurin yaƙi. Yana da masuka guda biyar. Allahu akbar. Masuka guda biyar. A cikin masukan nan akwai almuthwa, akwai almuthni, akwai annaba, an gani? Sannan akwai babba, wani babban mashi shi da ake kira albaida'u. Akwai karama wadda ke kama da sanda, ana kiranta al'anaza. Annabi in zai je sallar idi shine ake kafa mai ita a gaban shi, al'anaza. Ko zai je bayan gari haka, ana zai raka shi, to sai ya ɗauko ya bashi ya riki. Ita kamar sanda take, ƴar karama ce, ana kiranta anaza, ana kafa ta a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokutan sallar idi, ko in zai je yayi sallah yana riƙar matsayin sutura. An gani? Sannan akwai almughfaran, daga bakin ƙarfi aka yi ta. Sannan akwai almuwashsha, sannan akwai ma'ana as-sabu min as-sibgha. To kaga waɗannan su ne, wato abin da wannan yake gwada mana ƴan uwa, duk lokacin da musulmi za su naɗe hannunsu ba sa tattali, to kamar sun jefa kansu ga hallaka ne. Ayar da Ubangiji subhanahu wata'ala yake magana, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, duk tafsiran malamai ka duba ba kunar bakin wake ba ne. Malamai suka ce jefa kai ga hallaka, musulmi su zauna su ƙi bin umarnin Allah, su ƙi isti'idadi. Ya yadda ya canza waya mai tsada, ya yadda ya ɗinka riga da huluna masu tsada, amma ya ƙi bin umarnin Allah ya isti'idadi. Kuma isti'idadin ne zaka yi saboda baƙaƙen arna da farari. Haka Allah ya gaya mana, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Akwai fararen arna a cikin ku munafikai, ku yi isti'idadi saboda su, inji Allah, banda waɗancan arna na waje. To ina rantse maka da Allah, musulmi sakacin da suke akan isti'idadi a yau saba umarnin Allah ne, kuma ba karamar masifa bace. Ina jan hankalin mu ga duk wanda Allah ya hore masa, ba dan tada fitina ba, kar ka bar gidanka haka. Kai isti'idadi daidai gwargwado kamar yadda Allah ya maka umarni. Ba faɗin Allah ba ne wa a'iddu lahum mastada'atu. Yadda Allah ya ce ku yi sallah, wa aqimus salata, ba umarni ba ne. Haka Allah ya ce wa a'iddu lahum mastada'atu, gwargwadon samunka, gwargwadon ikonka, in kun yi sai Allah ya iya muku. Na kawo wannan ne ƴan uwa domin kusan sahabban Annabi ba su zauna haka ba. Lokacin su da an dawo daga wannan yaƙin za a fita wani. Bai yiwa ma ka zauna haka, dole ka isti'dadi. Sai dai munafikai dama su ne tunda ba sa zuwa yaki ba sa isti'dadi. An gani? Shi yasa Allah ya ce munafikai da sun yi zuwa yaƙin Tabuka, ai la a'addu lahu udda. Wala da sun yi shiri. To amma tunda dama shi munafiki bai san ba zai taba wani isti'dadi ba. In yaji ma kana maganar ai isti'dadi, to shi ɗaukan ka yake baka da aiki, baka san komai ba. Ina kira ga ƴan uwa musulmi mu yi aiki da shari'a kamar yadda shari'a ta tsara mana dan mu gama lafiya. Allah ka samu dace. Lokacin da Thabit ibn Qais ya shahada, akwai silken yaki a jikin shi mai tsadan gaske, silken yaki ne mai daraja. Famarra bihi rajulun minal muslimin, sai wani mutum daga cikin musulmi ya wuce shi, yayi shahada, ba yi da rai lokacin. Fa naza'aha anhu, an gani, sai ya tube wannan silken daga gare shi, dama sata ake kamar riga, sai ya tuba silken, riga ƙarfe ce. Wa akhadha li nafsihi, kuma sai ya riki wannan silken na Sabitu dan kansa, sai ya zama kaman ya samu, sai ya riƙa dan kanshi dan ya ci gaba da sawa, yana kare, yana jihadi. To shi ita ko ganiman aka je filin yaki, bai halatta ka ɗau wani abu ka ɓoye, kana ɗauka ya zama gulul, mutum ya ɗaukan ma kansa rabon wuta. Ina fata mun gane. Bai halatta ka ɗauki wani abu ka ajiye ka ɓoye a wurin yaƙi wai dan ka riƙa amfani da shi, kana ɗaukar wannan abin ya zama gulul, wallahi sai ka kawo shi a ranar alkiyama. Duk abin da ka ɗauka. Lokacin da aka je yaƙin Uhud, yaƙin Badar, sai aka zo ba a ga wata shimfiɗa ba, shimfiɗa ce da ake kwanciya a huta, an ga shimfiɗar an ɗauko ta a cikin ganima, sai aka zo wani ya ɗauke, wani ya yi hiyana. Ka san munafiƙai makiya annabi ne. Wallahi sai suka fara jifan annabi suna wala Allah rasulullahi akhazaha, tana yafi manzon Allah ne ya ɗauke shimfiɗan nan. Munafiki hadari.
Suna fara sukar annabi sai ga mala'ika Jibrila, Allah da ya san gaibi zai bayyana komi. Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin an yagulla, bai yiwa ga annabin Allah ya ɗauki dukiyar mutane ta ganima in dai ba a raba ba. Amma wa man yaglul ya ati bima galla yawmal qiyama. Na rantse da Allah, duk mutumin da ya saci naira a Najeriya, kuɗin da ba naka ba, wallahi tallahi sai ka zo da wannan kuɗin ranar alkiyama. Yanzu ba in kana da gata ba a binciken ka ba, in kaga an cino maka EFCC ko ba haka ba, masu binciken kuɗi, to ka tabbatar kana da matsala da su. Amma in dai ba matsala, to sai a ja layi kawai, abin da ka ɗiba ka je ka ci. Wannan abin da suke ɗiba sai sun zo da shi a ranar alkiyama. Duk wanda ya ɗauki kuɗin ƙasa wanda ba mallakarsa ba, ko aka je yaƙi aka samo ganima kan araba, ya ɗau wani abu, ko allura ce kai ko takalmi ne, silifas ya ɗiba ya sa a ƙafar shi, wallahi sai ya kawo a ranar alkiyama. In ba manta ba, annabi an tafi yaƙi an dawo, akwai bawa Mid'am, shi yake kwance sirtin taguwar annabi ya sauke ya bata ruwa ya kula da ita. Bawa ne bakin fata. Hidimar da yake wa annabi ba karama bace. An je an dawo yaƙi, ashe makiya sun biyo, ya ja taguwar annabi zai daure ta a gefe, suka harbe shi. Kai, sahabbai suka taya shi murna, yayi shahada. Gashi ba a kashe shi a gurin yaƙi ba, a nan kan hanya kan a koma gida yayi shahada. Suka zo suna taya shi murna gaban annabi, suna congratulation. Annabi ya ce ina ami da am dan wuta ne. Akwai falmaran da ya ɗauka a ganima ba a raba ba, falmaran. Kun san falmaran ai, in ka sa ta ita kaɗai cikin kanan a waje yake, ba ta isa riga, sai dai a ɗora ta asaba falmaran. Annabi ya ce wallahi wannan falmaran ɗin da ya ɗauka ana rura mai da wutai a rana. Sahabi ne ba falmaran. Sai ga mutum wani ya jeho igiyar takalmi, wani ya ince da kun ɗau igiyar wuta a ranar alkiyama. Yadda Allah ya faɗa wa man yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama, wallahi sai kun dawo da wannan kayan. Kun saka mutane a wahala a cikin ƙasa, ko ba haka ba ne? Yanzu dan Allah an ce an janye tallafi, wai ana ta ruɗan mutanen ƙasa, ai waɗansu ƴan tsiraru ne wannan tallafi suke a fa'idantuwa, mutane da yawa suna wahala, ko ba haka aka ta ruɗan mutane? Ashe ma tallafin shine alheri, tunda kowa yana samun sauƙi. Ba gari ku dawo da tallafin ba, kowa ya huta. Malam suka janye duk abin da suka ce za su yi sun yi. Ma'aikata nawa suka ce za ma'aikatan ma gwamnatin suka ce za su ƙara mu, sun ƙara. Yanzu ina jin lebo da tana cewa za su koma yajin aiki. To ai su abin da yasa ƴan ƙasa ba su yarda da su ba, da sun ce za su yajin aiki an rufe ƙofa da su. To da sun fito shi kenan, kaga kuwa talakawa sun gaji, ko ba shi ba ne? Da su suke sa rai, ake sa rai za su kwaci al'umma in abu ya zo a tsaya tsayin daka a samu sauƙi. To su ma da an rufe ƙofa, ko ya ake yi ne ya ake yi, sai ka ji an ce an janye an koma, kuma abin nan yana nan a inda yake. To tunda aka ce an janye tallafin nan ake tara kuɗi, ƙasan nan a wahala muke. Me aka yi? In ka je shan mai kana da mota, duk mutane sun ajiye mota, kana shan mai da naira 15,000 mota ka ta cika, yau sai ka kusan tuba 45,000 zuwa 50. Kuma man ba albarka, da ya sauka daga reserve in kai full tank, to kana leƙa, kana gudu kana leƙawa, dan ka san aljihun ka be abin nan ba. Allah ko da wanda ma bai dami ya kalli man fetur ba, yanzu mafiya yawa ana da akari, ko ba ka ba ne? Wannan ba karamar jarabawa bace. Muna roƙonka ya Allah da rahamarka da jinƙanka, Allah ka tausaya mana a ƙasar nan. Arzikin da ka ba mu Allah kada ka haramta mana jin daɗin sa. Shugabannin mu Allah ka kama hannunsu ga alkhairi. Allah ka fahimtar da su wannan arziki da Allah ya ba mu sarrafa shi inda ya dace dan al'umma ta samu sauƙi. Ana cikin wani yanayi. To kuma in an ce a raba ma tallafi ma'aikata a Najeriya, ma'aikata mutum nawa ne? Dan Allah ma'aikata mutum nawa ne? Wanda in an ce abu ta ɓangaren su waɗanda suke cikin wahala ba sun fi yawa. To muna roƙonka ya Allah ka raba mu da gulul. Don duk mutumin da ya ɗauki haƙƙin da ba nashi ba, a ko ina ne haƙƙin da ba naka ba, to mutum zai dawo da shi ranar alkiyama. Allah ka datar da mu. Kawai yana ganin wannan silke a jikin Thabit ibn Qais mai tsadan gaske sai ya tuɓi. An gani? Mutumin zai wuce ne fa a jikin gawa sai ya tuɓi, ko ba haka ba ne? Sai ya tuɓi. Yanzu rufin imani ya kai malam da an yi hadarin mota laliba mutane ake. Laliba, wallahi kana hadari yanzu gawa sai su laliba aljihunka da sun ji kuɗi su kwashi. Akwai matar da ta yi hadari zoben zinari ta sa, yaron nan da ya zo malam yayyayi ya ja zinarin ya ƙi fita, ashe yana da aska. Wallahi da ya ciro yatsanta ya cire gaba ɗaya.
Ya gutsire da zoban dan yana ga zoban zai yi tsada. Ana zuwa ba yatsa. Da ya zo huɗu aka kai ta. Ya cire saboda zoban. Wanda zai laluba gawa, to kaga wannan fa sahabi ne, ku lura fa. Kuma shi ba wai ya ɗauka da a'a, shi wai ya ɗauka ne ya riƙa jihadi, ya je ya ci gaba. To wannan ɗaukan da yayi laifi ne. Baya halatta ka ɗau wani abu wanda ba haƙƙinka ba. Domin ganima Allah ya raba. In an zo ka bari rabo ya zo, in ya fada kana so sai a baka. Amma kar ka suke ka ɗauki kayan jama'a, hadari ne. Wa fil lailatil taliya listishhadihi, malan ya ce kuma cikin daren da ke biye ga shahada shi Sabit ibn Qais ko yayi shahada yau, daren da ke biye kenan. A daren da ke biye ra'ahu rajulun minal muslimina fi manamihi, sai wani mutum daga cikin musulmai ya ga shi Sabit ibn Qais a baccin shi. Wani mutum ya mafarki da Sabit ibn Qais. Faqala lirrajul, sai Sabit ya ce ba wannan mutumin, ana Sabit ibn Qais, ya ce mai ni ne Sabitu dan Qais, hal arabtani, shin ka san ni? An gani, ka san ni? Qala na'am, mutumin ya ce eh. A mafarki fa, a mafarki shi mutumin yayi mafarki washe gari ana washe gari daren bayan Sabit, daren da ke biye ga shahada shi, yayi shahada yau. To daren da ke biye ga wannan shahadar an kwanta bacci, bayan wannan mutum ya zo ya cire silken yaƙin a jikin Sabit ibn Qais, sai wannan mutumin yana kwanta kawai sai ya mafarkin Sabit ibn Qais. Yana mafarki da shi, sai mutum ya ce mai ka san ni, ka gane ni, ka san ni? Mutumin ya ce eh. Faqala, sai Sabit ya ce inni usika bi wasiyati, lallai zan maka wata wasiya, zan ma wasiya da wata wasiya, wa iyyaka an taqula hadha hulum, ya ce ka shedinka, ne maka ka shedi, ka ce ai wannan hulumin yaye yayen mafarki ne, shine hulum, an gani, ka ce ai wannan yaye yaye ne irin na mafarki kawai na daɗin bacci, irin yaye yayen mafarki, yayi wannan yayi wannan, fatudayi aha, ka tozarta wannan wasiyar da zan maka. Yana gaya mai a mafarki, inni lamma qutiltu bil ams, ya ce lallai ni yayin da aka kashe ni a jiya, marra bi rajulin minal muslimin, ya ce wani mutum daga cikin musulmi ya wuce ni, sifatuhu kaza wa kaza, kamannin shi kaza da kaza ne, an gani, sifar shi ta halitta kaza da kaza. Fa akhadha dir'i, sai ya ɗauke silken yaki na, wa mada bihi na hawa khibaihi, kuma ya tafi da wannan silken wajen tantin shi, can masaukin shi, an gani, inda tantin shi yake, ya tafi da silken yaƙin can wajen tantin shi inda masaukin shi yake. Fi aqsal mu'askari, ya ce a can kasan inda runduna ta sansani, a can kasan inda rundunonin musulmi suka yi sansani, shine mu'askar, an gani, inda rundunonin musulmi suka yi sansani can kasa, to yana nan a gurin minal jihatil fulaniya, ya ce ta gefen wanci, ta gefen wanci. Yana faɗin wurin, kaga ya kayo geographical na wurin, hatta a mafarkin ya nuna mai mutumin ga inda yake kuma ga abin da ya ɗauke mai sulken yaƙin sa. Fa'ati Khalidin ko a'a, ya ce kuma ma'ana wa wada'aha ta hata qidirin lahu, kuma yana zuwa sai ya ajiye wannan silken nawa a ƙarƙashin wata tukunya tashi, a ƙarƙashin tukunya, sai yana da wata tukunya, sai ya ajiye silken a ƙarƙashin tukunyar. Wa wada'a fawqal qidri rahalan, kuma sai ya ajiye sirdi, an gani, ya ajiye sirdi akan tukunyar. Kun san duk raƙumin da ko gani yana da sirdi, wannan mazaunin idan kaga an ɗauko wannan mazaunin an ƙulla shi akan raƙumi, to za a yi tafiya. Kuma in aka yi tafiya mai tsawo aka zo za a sauke wa raƙumin dan ya huta, kai shi ya sha ruwa ya ci abinci. To wannan sirdin, yana cire sirdin bayan ya ɗauki abin nan silken yaƙin ya sa a ƙasa, sai ya ɗora mai tukunya, sai ya ɗauko sirdin shi da yake hawa sai ya ɗora akan tukunyar. Kaga ya rufe, ya rufe, ya ɓoye shi. Amma duk da haka Sabitu ibn Qais ya ce mai gashi can gurin da yake kuma ga inda ya ɓoye silken. Fa'ati Khalid ibn al-Walid, shi mutumin da ya mafarkin sai ya ce in ka wayi gari ka je wajen Khalid dan Walid, wa qullahu, kuma ka ce da shi an yaba asa ila rajuli man ya'khudhu dir'a minhu, ya aika wani mutum, an gani, ya aika zuwa ga wannan mutumin wanda zai karɓo silken yaƙin daga wajensa. Fahiya ma tazalu fi makaniha, wannan silken bai gushe ba, yana nan a wurinsa inda ya ajiye, inda na gaya ma, yana nan a wurin.
To ka ce mai Khalid dan Walid ya tura wani ya je gurin wannan mutumin ya karɓo wannan silken yaƙin. Yana nan a bai gushe ba, yana nan a wannan wurinsa da na gaya maka inda ya ajiye. Shine ma'ana yana ƙasan tukunya, tukunyar kuma an ɗora mata sirdi, an gani? Sirdi na raƙumi, mazaunin in za a hau dabba. Bayan ya gama sai ya sake ce mai wa usika bi ukhra, an gani? Kuma in ne maka wasiya da wata wasiyar daban banda waccan kenan, kuma in ne maka wasiya da wata wasiyar daban, fa iyyaka an taqula hadha hul munaimin. Yace in ne maka shedi kada ka ce ai wannan yaye yayen mafarkin mai bacci ne, an gani? Yaye yaye ne kawai irin na mai bacci, daɗin bacci ya yayo wannan ya yayo wannan, fatudayyi'aha, sai ka tozarta ta. Qul li Khalidin, ya ce ka ce wa Khalid, ga wasiyar da zan baka ta biyu, ka ce wa Khalidu idza qadimta ala khalifati rasulillah, idan bayan an kare wannan yaki ka gaya wa Khalid idan har ka je wajen halifan manzon Allah fil Madinati, a garin Madina, sayyidi Abubakar, fa qul lahu, to ka ce da shi inna ala Thabit ibn Qais min ad-dayn kaza wa kaza, to ka ce da shi lallai ne akwai bashi kaza da kaza akan Sabitu dan Qais, ana bin shi bashi. Ka gaya ma halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lallai ne akwai bashi kaza da kaza akan wa? Akan Sabit ibn Qais. Wa inna fulanan wa fulanan min raqiqihi atiqani, kuma lallai wane da wane daga cikin bayin shi yantattu ne, ya yanta su. Falyaqdi daini, ka gaya ma halifan manzon Allah ya biya mun bashi na, bashin da ake bi na ya biya mun. Wal yuharrir gulamayya, kuma ya yantar da waɗannan bayin nawa guda biyu. An gani? Na riga na zart, na yi wasiya, ya ba su yanci. Wannan fa duka a cikin mafarki ne, duka a cikin me? A cikin mafarki ne. Shi yasa wasu malamai suka ce kenan mutum yana iya yin mafarki haka kuma a zartar da shi. Domin yanzu kun ga bayan yayi shahada, bayan annabi ne sallallahu alaihi wasallama, lokacin sai da Abubakar yana halifa, shi mutumin ya kwanta bacci yayi mafarki da Sabit ibn Qais, kuma duk ya riƙa bashi labarin nan, yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza, kuma abin da yayi mafarkin yana zuwa ya ga haka yake. To shi yasa malamai suka ce a yau idan kai mafarki wani abu aka ce ma gashi ka ƙara a cikin addini, ko abu kaza addini ne ƙari, to wannan mafarkin daga shedan ne. Ina fata an gane. Amma idan mafarki ne na alkhairi kai, to wannan wata bishara ce da ta rage cikin bisharori da Allah ke wa bayinsa muminai wanda an ɗauke wahayi. Annabi ya ce babu abin da ya rage na wahayi sai bisharori wanda kai zaka gani a matsayinka na mai imani, ko kuma wani ya ganan maka. Ashe wani yana iya mafarki ya gano maka wani alheri, ina fata an gane, kuma mafarki ne, bishara ce daga Allah. Kada mutum ya tozarta ta, bishara ce daga Allah. Allah ka samu dace. Shi yasa ya ku ƴan uwa mu sani cewa lallai magabata sun yi bakin ƙoƙarin su. Yanzu bashi ake bin shi, yayi ƙoƙarin in an je a gaya ma halifan manzon Allah Sayyidi Abubakar ya biya mai bashin shi. Sannan akwai bayin shi guda biyu ya yanta su dan Allah, a gaya wa halifan manzon Allah ya ba su yanci, ya yantar da su dan ya samu lada wajen Allah. Shi yasa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin a samu futuhat, kafin a buɗe garuruwa, in ana bin mutum bashi baya mai sallah, wallahi baya mutum sallah. Saboda me? Hadarin bashi. Kaga bashi ai ya halasta a ci bashi. Aya da tafi kowace tsawo cikin Qur'ani tana magana ne akan mu'amalar bashi. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Faktubu. Kaga aya ce mai tsayi, Allah ce ku rubuta bashi. Kai Allah ya ce kar ku kosa, ƙarami ne ko babba ku rubuta shi. A yau fatali da wannan ayar da Allah ya kawo yasa muke fadawa cikin masifa. Kuma in ana bin ka bashi, ka yi ƙoƙari ka riƙa rubuta wannan bashin dan ran da ka mutu a sama maka sauƙi. Yanzu shi wannan sahabi a wasiya ce a mafarki wani ya mafarkinsa, ya ce ka gane ni, ka san ni? Yace eh na san ka. Yace ni ne wani, ana bi na bashi, ka je ka gaya wa halifa manzon Allah ya biya mu. To kai yau ina za ka ga wannan? Ka yi ƙoƙari kana da littafin ka na rubuta bashi. Wallahi tunda kaga annabi yana kin yi wa sahabbai sallah ana bin su bashi, Bashi ba ƙaramin haɗari ba ne. Ba ƙaramin haɗari ba ne. Allah ka takaita mana cin bashi. Waɗanda kuma suke da basu suka a kansu, Allah ka ba su ikon biya. Annabi sai an taru in mutum ya mutu kaf an fito, in ya zo a tsakiyar sahabbai gagawa an ajiye, sai ya tambaya ana bin shi bashi. Idan aka ce eh, ce nawa ne? In aka gaya mai ya ce ya bar abin da za a biya. In aka ce eh, sai ya mai sallah. Sannan a business shi aje a biya. Idan annabi ya zo an haɗu ya ce ana bin shi bashi, aka ce eh, nawa ne? Kaza ne. Ya bar abin da za a biya, aka ce a'a, sai ya ce sallu ala sahibikum. Wallahi suna kallo annabi zai sanci ya tafi abin shi. Me yasa annabi ke wannan? Sahabin shi ne fa. Amma saboda bashi sai ya ƙi mai sallah, ya ce ku yi mai sallah ku kai shi. Amma bayan an samu buɗe garuruwa, baitul mali ta zauna, annabi ya samu dukiya da zai riƙe gwamnatin musulunci. Annabi ya ce daga yau wanda duk ya rasu, man mata wa alaihi dainun wa diya'un fa alayya wa ilayya. Duk wanda ya mutu daga yau ana bin shi bashi, ko ya ba ƙananan yara marayu da ba mai ɗaukan nauyinsu za su tozarta. Annabi ya ce bashin da ya bari fa alayya, yana kaina, ni zan biya. Ƙananan yaran da ya bari marayu fa ilayya, ni kuma zan ɗau nauyinsu. Da yawa annabi ana bin ka bashi, in ka bar yara sai ce a rabawa marayun gado, ya biya maka bashin ka kuma ya riƙe marayu. Yasa ƴan uwa, Allah ka raba mu da cin bashi. Bashi masifa ce. Amma bayan annabi ya samu futuhat, an samu daula, to ya ci gaba da abin nan din bashi. Akwai mutumin da ya rasu, sahabi ne a Madina. Ya rasu, annabi ya zo zai mai sallah, ya ce a alaihi dainun, akwai bashi a kan shi? Sahabbai suka ce na'am. Annabi ya ce nawa ne? Suka ce dinari 2 ne. Annabi ya ce ya bar abin da za a biya? Suka ce a'a. Ce ku yi ma dan uwanku sallah. Ya juya, Abu Qatada yana kusa da ma'aiki, ya ce shi ma dan Madina ne, ce ya Rasulullahi, kan dinari 2? Ya ce ni zan biya mai, ai mai sallah. Annabi ya tsaya tsakiyar sahabbai ya ce huma alayka wa fi malika wal mayyitu minhuma bari. Sun dawo kanka da dukiyarka, mamacin nan ya kuɓuta daga gare su. Ya ce hasu uku. Sannan annabi ya mai sallah. An ce yamma na yi, annabi an buzna sahabin nan, annabi ya ga Abu Qatada ya ce ka biya? A wata ruwaya aka ce yi ta ganin shi bai biya ba, ran da ya gan shi ya ce ya biya. Wata ruwaya aka ce da yamma ya je neman kuɗin ya biya. Annabi ya ce yanzu ne fatar ɗan uwanku te sanyi. Da yadda ka san ana gasa balangu, balangu mai gasa balangu waya yake sawa wuta na ƙasa, in ya kai shi can zai yi baki ya ƙone, wutar ce ke bugun shi. Sahabin annabi Muhammad akan bashin dinari 2, kuma an ɗau nauyin za a biya mai. Na rantse muku da Allah, in mutane sun san illar bashi ba za su riƙa cin bashin mutane suna cinyewa ba. Kuma ka yi ƙoƙari ka rubuta. Abin da yasa amfanin rubutu yake da amfani, saboda in Allah ya karɓi rayuwarka, in Allah ya sa ka bar abin da za a biya a gado, to dama kafin a ba kowa gado sai an biya bashi. Allah ya sa ka sauke nauyinka da kanka. In an duba baka bar abin da za a biya bashi ba, sai a bi ƴan uwanka na jini. Akwai ƴan uwanka na jini, akwai masu ƙarfi, sai a bi su sauke maka wannan nauyi. Idan an bi ƴan uwanka na jini ba wanda zai iya biyan bashin, sai a hada da ƴan uwanka na addini. Lokacin da abokin mai rasu, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa yana kyakkyawan matsayi, Malam Ahmad Musa Abdul Mu'min, da yana da rai, ina rantse muku da Allah, gwagwarmayan nan da muke da muna tare da shi. Duk inda za mu yi gwagwarmaya ba ma rabuwa, ba a nan, ba a nan, ba a nan, ba a nan. Allah ya tsame mana shi a cikinmu, muna ƙaunar shi, yana ƙaunar mu. Mun yi baƙin cikin rabuwa da wannan bawa na Allah. Ran da ya rasu mun gama yawo da shi asibiti cikin dare, duk inda muka je ashe sun ga me suka gani. Mun kawo shi, na koma cikin dare, na gaji, na bar wayata, ina zuwa kawai na ga miss call da yawa. Na ce ba da, ina duba message sai na ga Allah ya mai rasuwa. Muna zuwa Allah ya taimake shi ya rubuta doguwar wasiya. Da malam wane da malam wane su yi mai wanka. Da malam wane da malam wane su ne wakilan iyalin shi. Ana bi na bashi ƴan uwana, bai bar abin da zai biya ba. Ƴan uwana na jini su biya mu, in ba hali ƴan uwana na addini su biya mu. Wallahi Allah ya bashi iko duk ya rubuta bashin nan. Yace ku bincika wanda ban samu dama ba ku sauke min wannan nauyi. Ina shigowa takardar da aka ba da fara kenan ta wasiya. Yace wanda zai mai sallah Malam Ahmad Adam Algarkawi.
Nan da nan muka hau mota muka nufin Kinau, malam na karatu yana gani na ce in matso, na gaya mai, ya ce to shi ma ya ajiye karatun shi ya zo ya sallaci gawarsa. A ƙarshe ƴan uwana na addini wallahi su suka biya waɗannan basussuka. Shin da bai rubuta ba haka zai yiwu? Ashe ko da yaushe ƴan uwa, wannan lokacin da ka mutu lokacin wani zai fara jin tausayinka, amma kana da rai ba ruwan shi da kai, ko ba haka ba ne? Lokacin da ka rasu wani in ya zo ya gani ka bar kaza, wallahi zai sauke maka wannan nauyi. Amma in kana da rai ko da ka gaya mai kila ba zai yadda ba, amma kana mutuwa to in ba a samu takaddar ba yaya za a gani? Ne mana nasiha, annabi ya gaya mana a hadisin Abdullahi dan Umar, wanda duk yayi imani da Allah da rana ta ƙarshe, kada ya yadda ya kwanta bacci gobe ya wuni rana ta faɗi face wasiyar shi tana rubuci. In dai kayi imani da Allah da rana ta ƙarshe. Yanzu idan na tambaye mu a masallacin nan waye wasiyar sake rubuce? Kuma ga hadisi ne ingantacce daga manzon Allah, daga masu shekarun har 'yan matasan, wa yake rubuta wasiya? Wallahi Malam Ahmad, malam da ya ba aka bani wasiyan nan a full scope, nace ikon Allah. Ana tare kuma wasu rubutun da gani ba wai ya zauna ne lokacin yayi ba, a'a, da ganin takardar tsohuwar takarda ce, sai dai inda wani abu ya samu ya dan ƙara, ya dan ƙara, ya dan ƙara, ya dan ƙara. Ribibin masu biya masa bashi ma Allah ya fito da su. Duk wanda muka gaya mai yana so ya biya bashi, in ba dan ya rubuta ba ina za a samu haka? Ƴan uwa mu yi ƙoƙari. Yanzu shi wannan sahabi Thabit ibn Qais da baki ya faɗa, yace ana bi na bashi kaza da kaza, akwai bayi na guda biyu na yanta suka gaya wa halifan manzon Allah ya biya mun bashi na, kuma bayan nan nawa guda biyu ya yantar mun da su, domin wani abu ne wanda zai riƙa samun ladan su a ranar alkiyama. Duk abin da bayan ka mutu an yanke aikinka, kana rasuwa za a rufe account ɗin aikinka, sai sadaqatul jariya, sai kuma irin wannan wasiya ta alkhairi wanda kai ka bari za ta amfane ka. Annabi ya faɗa a hadisi ingantacce, inna mimma yalhaqul mar'a min amalihi wa hasanatihi ilman allamahu wa nasharahu, aw waladan salihan tarakahu, aw mushafan warathahu, aw masjidan banahu, aw daran libni sabili banahu, aw naharan ajrahu, aw sadaqatan akhrajaha min malihi fi hali sihhatihi talhaquhu min ba'di mauti. Daga ran da aka sanar da mutuwarka, aikinka an rufe shi, ko kai waye an gama, sai ilimin da ka karantar ka watsa na sunnar Manzon Allah, ilimi na wahayi na addini, ko dan ƙwarai da ka bari yaron arziki ya nemi maka addu'a, yana gabatar maka da wasu ayyuka na ƙwarai, ko alqur'ani da ka gadar wanda ka bar shi ana ci gaba da karanta shi kana samun lada, ko masallacin da ka gina, ko gidan baki da ka gina, ko bohol da ka tona. Annabin rahama ya ce ko sadaka, kuɗi da ka cire kana da ranka da lafiyarka, da ranka da lafiyarka ka cire kuɗin dan Allah ka bayar da su, to ko bayan ka mutu wannan abin zai ci daga shiga da cikin ladanka. Yanzu Allah ya taimaki Thabit ibn Qais, ya mafarki da wannan bawan Allah kuma ya bashi wannan sako zuwa ga halifan manzon Allah. Na'am.
Malam, akwai wanda shi kuma zai mutu. Yana da abin da zai biya bashin ma kafin ya mutu. Kuma yana da arziki, yana da dukiya mai yawa. Sai ka ga bayan ya mutu ana cewa ana bin shi bashi, ana bin shi bashi, sai ka ji yaran sun ce su ba wanda za a biya, su ba su yadda ba, su kawai ba zai yi ba.
To ai kaga hadarin da ake ciki kenan. Ka gani ko? Wani inda yanzu inda an samu shaida ko a rubuce, ai kaga ko da za su ja, in aka kai gaban alkali sai an cire bashi. Saboda ai shari'a ba za ta yi wasa da sauke mai wannan nauyin ba. Amma mafiya yawa ba a rubutawa, wani zai zo da baki ne, kuma 'ya'yan su ji kuɗin da ya lafto, alama zai kwashe musu kuɗin, zai ba su a wahala, ko ba haka ba ne? Gaskiya ba mu yadda ba, ina shaida? Wani dama zai ce kawo shaida. Wani zai ce na babansu miliyan 50, wani miliyan 40, wasu ya ce kai. Wani ya ce babanmu bai ci wannan bashin ba, kaji in kuma ya ci kai da shi ne can, ina shaida? Ƴaƴa fa yanzu ba sa biya wa iyayensu bashi, ina gaya muku gaskiya. Ka yi ƙoƙari ka biya ma kanka kafin ka mutu kawai. Na rantse da Allah halin da muke ciki yanzu ɗaiɗai ne ɗan da yake biya ma ubansa bashi. Ka bar kuɗinka ma suna rigima, ba su yadda a biya maka ba, balle su ɗiba a aljihunsu. Wani ɗan uwanka na ji na addini ba ɗan wallahi ɗan uwanka na addini sai ya fi tausaya ma rayuwarka.
Dan uwanka na jini yana da kuɗin, wallahi ba zai iya cirewa ya biya maka ba. Dan uwanka na addini wanda addini ya haɗa ku, wallahi sai ya maka hidima bayan ka mutu da dan uwanka na jini ba zai maka ba. Shawarar da nake ba mu, mu riƙa rubuta. Lalle abin da ka faɗa Malam Isa haka ne, ana samun wannan takaddama. Amma idan mutum ya zo ya ce ana bin babanka bashi kaza ne, inda wannan kuɗin ku bashi, ku bashi da Allah da ya halicci shi. Ba shaida ba, ya ɗebar wa kansa kaya. Na rantse da Allah ku bashi. Lokacin annabi an taɓa wannan, aka je ana biyan bashi, annabi ya ce an gama biya, ya ce saura nawa, ya ce saura dinari 2. Amma shi ma wata mata ta ce tana bin shi dinari 2, amma ba ta da shaida. Annabi ya ce ku je ku ba ta, gaskiya take. To ai kaga shi ane mai wahayi, tunda ya ce gaskiya take yi, kaga Allah ya sanar da shi matan nan lalle ya ci bashin ta. To amma yanzu kai ba wahayi, ya zaka ce gaskiya yake ba shaida? Kaga ba za ka gane ba. To amma duk da haka malamai suka ce ku bashi, ku dora mai nauyin, in ma ƙarya yake za a haɗu a gaban Allah. In bai yi imani da lahira ba, mutum ya mutu dan ya wuci dukiya, ya zo ya ƙaryar bashi, ai inda wannan mutum ya tafi shi ma zai tafi, ko zai zaura. To mu yi ƙoƙari ƴan uwa mu taƙaita cin bashi, in ba ya zama dole ba biki yayi cin bashi, domin bashi masifa ce, kuma bashi komai kankantarsa kan mu raina shi. Inda ake bin mu kuma mu yi ƙoƙari mu biya tun muna da rai, in muna da iko. In ba mu da dama mu rubuta mu bar wasiya. Sai kaga yanzu, kaga ai yanzu abin nan halifan manzon Allah zai biya bashi ne a baitul mal. A baitul mal zai biya bashi. Ana bin shi bashi kaza da kaza, ya ce a biya mai. Fastai qazar rajul ko sai mutumin ya farka. Sai mutumin yayi me? Ya farka daga bacci. Fa ata Khalid ibn al-Walid, sai ya zo wajen Khalid ibn al-Walid, fa akhbarahu bima sami'a wa ma ra'a, sai ya bashi labarin abin da ya ji da abin da ya gani, ko ba haka ba? A mafarkin ya ba Khalid labari na abin da ya ji da abin da ya gani. Fa ba'asa Khalidun man yuhdiru dir'a min indi akhiziha, sai Khalid ya aika wanda zai zo mai da silken yaƙin nan daga wurin wanda ya ɗauke ta. An gani? Tura wurin shi can. Fa wajadaha fi makaniha, mutumin yana zuwa ya samu silken yaƙin a wurin nan da ya ce mai ya je, inda mutumin ya gaya mai ya mafarki an gaya mai, a nan aka ga silken yaƙin. Waja'a bi haka mahiya, sai gashi ya zo da silken kamar yadda take, kamar yadda take. Allahu akbar. Shi yasa an ce akwai wani bawan Allah da ya taba mafarki, yayi mafarki da annabin rahama. Sai manzon Allah ya ce mai, in gari ya waye ka je wajen wani ka ce ni annabin rahama ina gaishe shi, kuma ina mai albishir shi dan aljanna ne. Ya san mutumin a mafarki. Da ya farka sai ce kai wannan hulumun ne, yaye mafarki ne kawai irin na bacci. Ya ƙara kwanciya rana ta biyu sai ya sake, annabi ya ce na baka sako jiya baka je ba, ka je gurin wani ka gaya mai na ce ina gaishe shi kuma shi dan aljanna ne. Nan ma da ya tashi sai ya watsi da maganar. Nan na uku annabi ya ce kar ka tozarta wannan magana da na gaya maka a yau, yini na uku kenan shine na ƙarshe, ka je gurin wani ka ce ina gaishe shi kuma na ce shi dan aljanna ne. To shine mutumin ya zo yana ta neman sai haɗu da mutumin. Yana zuwa, mutumin yana aikin tasi direba, yana tuka mota ne. Ya zuwa suka zauna, ya dan kawo mai dan abin tarbar bako, suka zauna. Ya ce wani na yi mafarki ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ce kafin ya same shi, dan yayi ta tunani wannan wani irin mafarki ne zai je ya tunkari mutum, sai ya nemi malamai masana addini, sai ya nemi shugaban masu fatawa kaf na ƙasar Saudi Arabia lokacin bai rasu ba, Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Sai ya neme shi ya ce yayi mafarki fa da annabin rahama, har kwana uku annabi na bashi sako, amma shi fa ya ɗauki wannan yayayen mafarki ne, bai je wurin mutumin ba. A rana na uku da ya tashi, sai Ibn Baz ya ce mai, mutumin da kai mafarki da shi wanda ya baka saƙon nan siffanta min shi, ka san ba gani yake ba. Ibn Baz makaho ne, ya ce siffanta min shi. Mutumin ya ce mutumin da na gani a mafarki siffar shi kaza, siffar shi kaza, siffar shi kaza. Ibn Baz yana girgiza kai. Wallahi duka siffofin da mutumin ya faɗa siffofin annabi ne na halitta. Annabi ya ce wanda ya ganna a mafarki da siffata ta halitta, siffata yadda nake to ni ya gani, kuma in nemi albishir zai ganna a lahira. Alama ce ta dacewa. In kai mafarki da mutum zankalele aka ce maka annabi ne, ba shi ba ne, siffar zaka lura. Shi yasa ake so mutum ya san siffofin annabi na halitta.
Shama'ilul Muhammadiyya ko ɗabi'o'in annabi na halitta da na halaye. In ka diba littafin Ashifadiyya ka littafin na addini duwa sun kawo sifofin annabi mai kaza ne, wanda kana karantawa da kaga annabi ya zo nan zaka ce shine wannan. To Ibn Baz yana bin sifofin dama duka sun karance su. Da ya ji shine ya ce manzon Allah ka gani ina taya ka farin ciki. Yace kuma annabi shi dan bai kama da shi, shi ka gani a mafarki. Kuma wannan umarnin da ya baka bushara ce da Allah ya ce ita ta rage babu wahayi da za a yi ba su imani. Ka je ka yi mutumin bushara. Da mutumin ya zo da yake yana dabara sai ya tambayi mutumin ya ce da Allah na son tambaye ka me ya aikin ka ne? Ya ce to ni dai ina aiki tasi direba ne ni. Ina dan aiki da wani kamfani na post office, post box irin masu aika wasiƙu, to amma kuma albashin baya isana, shine nake dan hadawa da aiki da motata. Yace a ba wannan nake tambayar ka ba. Wannan aiki wace ibada ka san ka kiyaye a rayuwarka? Yace a wannan kuma tsakanina ne da ubangiji na. Ya zaka min irin wannan tambayar? Yace to kaji mafarkin da na yi, kaji kaji kaji, ka ji tsoron Allah yadda na gaya ma mafarkin nan sai da naje gurin Burbas ya ce in zo in gaya maka bishara wani aiki ka san ka kiyaye. Mutumin ya ce abin da ya san ya tsare, wannan makwabcin shi ɗin nan ya mutu ya bar yara ƴan mata marayu, mata ne ba su da wani mai taimako in ba Allah ba. Yau ka diba yanda mata aka sake su suna yawo suke neman abin da za su ci. Wata yau saboda rashin abin da za su take zina. Yara ka je ka ga ƴan mata saboda ba tarbiyya ba kamewa, yunwa ta yi yawa, yarinya ta shiga barna. Ko ba haka ba ne? Tunda ai mun ga hadisi annabi ya gaya mana matar da ta zo ta sallama ma wani kanta zai bata dinari 120. Yana son ta, yar baffan shi ce fiye da yadda wani ɗa namiji yake son ya mace, har ya samu dama. Kaga talauci yasa ta karɓi kuɗin. Ba ta tsoronta a bace zai yi zina da ita, ya kwaɓe ta kwaɓe har ya sa ƙafa shi tsakanin cinyoyinta zai biya buƙatar shi. Ta ce ka ji tsoron Allah kar ka buɗe wani sai da haƙƙinsa. Sai jikin shi ya kama rawa. Tsoron Allah ya kama shi ya bar mata kuɗin ya tashi ya ce ya Allah in tsoron ka yasa na bar wannan Allah ka buɗa mana dutse a cikin mutum uku. Ashe talauci na iya sa mace in bai rauni ce Allah bai kare ba ta sai da mutuncinta. Yana faruwa. Yana faruwa. To ya ce waɗannan yaran ƴan mata ne, ubansu ya mutu sai uwarsu, kuma ba su da wani mai ɗaukar nauyinsu. To sai na ɗauka da gidana da gidan makwabcina duka ya zama gidana. Yace wannan aiki da ga ina yi da tasi albashi ba zai ishe mu ba, in yi kaɗai ne zan riƙe gidana da albashina, dole yasa nake kewayawa da duk abin da na yi a gidana su ma in musu. Yace to lallai wannan kula da marayu shi ya kai ka wannan matsayi. Dama kuma mutum ne mai aƙida da ƙoƙarin ibada. Allah ka tsare mana imaninmu. Shi yasa ya ku ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu tsaya wa dokokin Allah. An ɗauke wahayi sai mafarki na ƙwarai wanda za ka yi ko a yi maka. In dai bushara ce ta gari to wannan daga Allah ne. Allah ka samu dace. Fa ba'asa Khalid ko sai ya aika aka zo mai da silken yaƙin a inda ya ɓoye. Walamma ada Khalidun ila Madina. Yanzu Khalid ba ya sa an ɗauko silken ba? A can filin yaƙi kenan. A nan wurin inda masaukin mutumin yake wurin tantinsa ana ɗauko ya ce a sata cikin ganima. To yayin da Khalid ya dawo Madina ba ya dawo wurin halifa ba, haddasa Abubakar radiyallahu anhu bi khabir Thabit ibn Qais. Sai bai masayyidi Abubakar Allah ya ƙara mai yadda game da labarin Sabitu dan Qais wa wasiyatihi da wasiyarsa. Yana bashi labarin mafarkin da yayi duk abin da ya faru. Fa ajaza Siddiq wasiyatahu. Sai sayyidi Abubakar ya zartar da me? Ya zartar da wasiyarsa, ya cika mai wasiyarsa, ya zartar da ita. Wa ma urifa ahadun qablahu wala ba'dahu. Malam ya ce ba a san wani ɗaya ba a bayan ƙasa kafin shi ko kuma bayan shi. Ujizat wasiyatuhu, wanda aka cika mai wasiyarsa, aka zartar mai da wasiyarsa ba'da mautihi, bayan mutuwarsa siwahu, in ba wannan sahabin Sabit ibn Qais ba. Bayan mutuwarsa wasiyar da ya a cika ta, to ta ina bayan ka mutu ma in ba za a cika maka. Amma shi kaga mafarkin da yayi, mafarki da mutumin kuma yana zuwa aka zartar da wasiyar, aka yanta mai bayin shi guda biyu, sannan kuma aka biya mai me? Aka biya mai bashin shi. Halifan manzon Allah ya biya mai bashin shi. Radiyallahu an Thabit ibn Qais, Allah ya ƙara yarda da Sabit dan Qais wa ardahu, kuma ubangiji yardar da shi game da ayyukan da ya gabatar na alkhairi. Wa ja'ala fi a'la illiyina maswa, kuma Allah ya sanya masaukinsa ya zama fi a'la illiyin, a cikin mafi ɗaukakan matsayin 'yan aljanna a ranar alkiyama. Allah ka datar da mu.
Ɗan uwa, wannan shine ƙarshen tarihin wannan sahabi Thabit ibn Qais radiyallahu an. In Allah ya kai rayuwar mu, za mu tashi akan Talha ibn Ubaidullah at-Taimi. Man sarrahu an yanzura ila rajulin yamshi alal ardi wa qad qadana habahu falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. Shahidi rayayye kenan, shine wanda in Allah ya kai rayuwar mu zuwa rana ita yau za mu tashi akan tarihinsa. Allah kai mana gudunmawa, ka amsa mana kyawawan ayyukan mu, ka tabbatar da mu ala siratikal mustaqim. To ƴan uwa musulmi, yau ƙasa da wata 3 tsakaninmu da azumin watan Ramadan, ga wanda Allah ya bashi tsawon rai, domin yau muna 3 ga wata. Da watan Jumada Thaniya ya ƙare sai Rajab, da Rajab ya ƙare sai Sha'aban, daga Sha'aban kuma sai Ramadan. Mun yi rashin ƴan uwa masu ɗimbin yawa, hatta a masallacin nan akwai baba da yana nan da yanzu yana nan. Bayin Allah masu ƙoƙarin ibada. Mu ma za mu kai ba za mu kai ba, wannan al'amari ne na Allah. Ko gobe za a yi azumin nan sai Allah ya so, za a yi da kai, balle ƙasa da wata 3. To ƴan uwa, mu ci gaba da addu'a Allah ya kai mu watan Ramadana cikin amincin Allah. Domin annabin rahama an ce wata shida yake roƙon Allah in an gama azumi ya karɓa masa. Wata 6 na gaba kuma yake roƙon Allah ya kai shi Ramadan. To muna roƙon Allah ka kai mu watan azumin Ramadana cikin aminci. Kuma Allah, waɗannan tsadar rayuwa da muke a ciki, Allah ka kawo mana rangwame da sauƙi. Allah ka tafi asirin mu duniya da lahira. Allah ka yaye mana yunwa da wahala da kunci da dukkanin wasu alhawariya domin tsarkakan sunayenka. Sannan akwai rashi da muka yi ɗazu, akwai Alhaji Sabiu wanda a iya cewa kamar ɗani ko a wajen marigayi a Sheikh Rabiu Aliyu Daura, ɗan kasuwa ne a nan Chechenia, yana sai da takalma. Dan ina jin kasuwar ma ba a buɗe ta ba sai bayan janazar shi. Sai bayan janazarsa. Bawan Allah ne malam nagari, yana nan zaune unguwar Sunusi, Alhaji Sabiu. Je ya je kasuwar, an ci kasuwa da shi, ya kulla rumfar shi. Da yawa sun zo rumfar sun yi magana. A jiya ya dawo gida ya yi magana da mutane, misalin cikin dare kuma ciwon ya sauka, kafin wani lokaci Allah ya karɓi rayuwar shi. Yanzu magana nan da muke yana nan a kwance a makabarta nan Bashe Marot, da zu muka kai shi da safi. Me mishi addu'a, Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya sanya ya kabarin sa. Wannan yabo da ya samu na alkhairi a tsakanin al'umma daga kasuwa har gida, har duk wanda ya san shi, muna roƙonka ya Allah ka sanya wannan yabo ya amfani shi duniyarsa da lahirarsa. Ya Allah, muna roƙonka ka ni'imta kabarinsa, ƴaƴan da ya bari kuma Allah ka albarkace su. Mu da muka rige in tamu ta zo, Allah ka ba mu sa'ar tafiya. Allah ya kyautata ƙarshen mu, ya inganta bayan mu. Allah shi biya mana dukkanin buƙatocin mu na alkhairi. Allah ka yaye mana damuwar mu, ka raya mu da zuri'ar mu akan sunnar manzanka. Ya Allah, muna roƙonka waɗannan masifofi da waɗannan matsaloli da suke damun mu na ƙarancin tsaro da kashe-kashen bayin Allah. Allah, muna roƙonka ka kawo mana aminci, ka kawo mana istiqrari a ƙasar mu. Allah ka yaye mana waɗannan masifofi domin tsarkakan sunayenka. Ka taimake mu, ka taimaki addinin mu, ka tabbatar da mu ala siratikal mustaqim. Allahumma rabbana innana zalamna anfusana zulman kathira wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مخذولا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المجاهدين المؤمنين المخلصين، واجعل بلدنا نيجيريا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم وبارك وأنعم وأكرم وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى أهله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.